Sai wannan kuma da yake tambaya game da cin abincin Kirsimeti, wasu malaman sun haramta, wasu kuma sun halatta. To abincin Kirsimeti iri biyu ne. Akwai wanda yake yanka ne, an yanka wata dabba saboda wannan ranar. Akwai kuma abin da ba yanka ba ne, kamar kayan marmari ne ko lemo irin na kwalba ko na gwangwani ko alewa. Idan ya kasance yanka ne, to wani haramun ne ka ci. Don abin da aka yanka domin wannan ranar haramun ne ka ci. Saboda ba za ka ci abin da aka yanka naman aka dafa ba, ba za ka ci wannan ba. Ko da kai aka kawo ka yanka don wannan ranar, aka kawo maka kajin ka yanka, to kada a kawo maka kai da kafa ka ci, bai halatta ba. Amma idan ba wannan ba ne, idan kayan marmari ne ko wani abin da ba yanka shi ake ba, to ya halatta ka karɓa. Ya tabbata Sayyidina Ali, majusawa a ranar Nairus, su ne mutanen Farisa a wancan lokaci da suke bautar rana, da ke har yanzu ma ana bautar rana, suke bautar wuta. To suna da bikinsu na shekara-shekara da suke yawmun Nairus. To sun kawo wa Sayyidina Ali kyauta kuma ya karɓa. Aka ce masa sun yi dan Nairus ne, ya ce eh, kullum ma su yi Nairus ɗin su kawo mun, zan karɓa. Haka nan an tambaye na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wacce take tambaye ta cewa suna da makota majusa ne, sukan kawo musu a ranar idin su, ranar bikin su na maguzanci, sukan kawo musu abinci. Aisha radiyallahu ta'ala anha tace amma ma zubiha lidhalika al-yawm fala ta'kulu, wa amma ma kana min al-ashjari fakulu. Abinda aka yanka shi dan wannan rana aka yanka ta dabba kan ku ci, amma abinda yake kayan marmari ne, kayan itatuwa ne, ku ci. Haka nan Abu Barzah al-Aslami shi ma an tambaye shi game da haka, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, yake cewa abinda aka kawo na kayan marmari, ma kana min fakihatin fakulu, abinda duk kayan marmari ne ku ci, amma abinda yanka ne ka ku ci. Wannan sahabbai, samu sahabbai da tabi'ai duk sun yi wannan. Cikin musannaf na Ibnu Abi Shayba, cikin as-Sunan al-Kubra na Baihaqi ya kawo wannan. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafatu Ahli al-Jahim ce babu laifi karɓar kyautar su da za su bayar a ranar idin su. Yace karɓar kyautar su a ranar idi babu bambanci tsakaninta da karɓar kyautar su ba a ranar idi ba, duk ɗaya ne, zaka iya karɓa. Kamar yadda ya halatta ka karɓi kyautar su ba a ranar idin su ba. Idan mutum ba musulmi ba ya baka ya maka kyauta, halal ne ka karɓa. Al-Muqawqis, shugaban Kibdawa a Masar, yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta Mariya da wasu abubuwan da ya haɗo ta da su na kyauta, aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya karɓa, ya karɓi sadakar ma, yayi sadaka da ita har ta haifa masa ɗansa Ibrahim. Saboda haka karɓar kyautar su, Ibn Taymiyyah yake cewa karɓar kyautar ba ta tasirantuwa da ranar. Yadda ya halatta a karɓa kafin ba a ranar ba, haka nan cikin ranar ma za a iya karɓa, amma banda abin da ya kasance na yanka ne. Kuma ya yi hujja da waɗannan asar ɗin da muka ambata a cikin littafinsa Iqtida'u Siratal Mustaqim.